Mata masu shayarwa, bincike ya tabbatar da inda kina shayarwa to gashin ki zai iya zubewa. To nan ma ba matsala bane. Macen da take da ciki, ciki ga mace shi ma yana kawo zubewar gashi, gaskiya ne. Sannan kuma abin da zai baku mamaki, wato mata masu ciki inda za su sha miyar kuɓewa za su haihu lafiya, za su gyaru, saboda sinadarin vitamin B ɗin nan da na faɗa wanda yake gyara cells, ƙwayoyin halitta, yake gyara shi, yake ƙara shi, yake inganta shi. Saboda haka kuma ga shi mata masu ciki, alaikum bi kuɓewa, ku kama kuɓewa. Wato barin gashi da dauɗa da ƙazanta ko kwarkwata ko ƙwaro, wannan yana sa gashi ya gwaigwaye. Eh, shi ma yana kawo. Sannan uwa uba, babban abin da ke kawo karyewar gashi ko zubewar gashi shine rashin sinadarin vitamin B. A'a, ba vitamin B ba. Kai shi ɗin ne dai vitamin B, kamar yadda na faɗa, vitamin B. In ya zama jikinki ba ki da vitamin B, gashinki dole ya zube, kamar yadda muka faɗa muku a baya. To duka wai dakata, kana ta magana zubewar gashi, zubewa. Wai menene mafita a maganin zubewar gashin nan? Mu gaya mana me za mu yi? To ɗan uwa, saurari ka ji abin da za ka yi akan abin da ya shafi matsalar zubewar gashi. Idan kana son ka magance matsalar zubewar gashi ko ki magance matsalar zubewar gashi, shawarwari zan bayar. Za a iya yin amfani da tafarnuwa. Tafarnuwa tana ɗauke da sinadarai masu tarin yawa wanda suke taimakawa wajen tsayuwar gashi. Wata ran zan zo muku lecture akan abin da ya shafi amfanin tafarnuwa a wannan shiri na mai suna Da Magani a Gonar Yaro. Da za ki riƙa cin tafarnuwa ko ki sha ta a shayi ko kuma ki wato yajin tafarnuwar ko man tafarnuwa riƙa ci, ana ya zama dai ana ci. Allah yana magantar da matsalar zubewar gashi. Sannan tafarnuwa, da mutum zai riƙa cin tafarnuwa ɗaya kullum, kullum ya ci ɗaya. In dai ya kwana 60 ba shi ba neman maganin ƙarfin maza. In dai har za ka riƙa cin, ka ɗauki tafarnuwa ƙwaya da sali ɗaya ka ɓare ka haɗiye ka sha ruwa, gobe kwana 60 ka daina neman maganin ƙarfin maza, za ka zama mai lafiya. Amma fa tana da side effect, sai ka tsaya mu baka makari. In dai kana shan tafarnuwa, to in ka sha kimanin ta wata ɗaya, guminka zai koma warin tafarnuwa, numfashinka zai koma warin tafarnuwa, fitsarinka zai koma warin tafarnuwa, kai kanka duk inda ka shiga za a ji kana warin tafarnuwa saboda ta ma yawa. Ya ake magancewa? In gaya muku yadda za a yi a magance wannan matsalar? Ga wannan ya ɗago kai ya ce a gaya mana. To yadda za a yi a magance matsalar kar kai wari shine kuma a samu ganyen na'ana a riƙa ci. Da ka ci tafarnuwa sai ka ci ganyen na'ana. To na'ana za ta je ta lalata wannan warin, ba za ta yi wari ba. To wannan
Dr. Hafiz TV, tashar da ta yi muku tanadin magungunan musulunci don kawar da larurori daban-daban, musamman shafar aljannu, ciwon sanyi, ciwon cuta mai karya garkuwar jiki wato S, da sauran larurorin da suke addabar al'umma.